Akwai Murja Ibrahim Kunya, wacce kowa ya san gudunmawar da ta ba wannan tafiya. Kuma ita ma ko a jiya na gani a social media. Kun dai ga ba sunanta a ciki ko akwai? Amma inda ta fito take ta yaya ayyuka na alheri da wannan gwamnati take yi. Abin sai mu ce Allah san barka. Kuma wannan Murja ita ce ta fara fitowa a cikin irin 'yan group ɗinsu, ta ce don Allah don Annabi tana so a yi mata aure. Aure sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Matar da ta zo ta ce don Allah tana so a inganta sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Abar kyama ce? Kaga mu da take group ɗin mu sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, domin so take yi ta ƙarfafa sunna irin ta manzo, kuma so take yi ta je inda za ta ba da gudunmawa na inganta harkar addinin musulunci.
Labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar kullum, kamar yadda muka saba kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa na ƙasashen waje kai har ma da gida Najeriya. Yau muna ɗauke da labaran da suke faruwa a jihar Kanon Dabo. Inda wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, zai yi auren zawarawa ko kuma mu ce auren gata, inda Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya masa laƙabi da auren gata. Bisa wasu dalilai da wato malamin na addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya kawo. Abba Gida Gida zai aurar da Murja Kunya. Matar da ta fito ta ce tana son a inganta sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba abar ƙyama ba ce, kuma sannan ba abar ƙyama ba ce ba. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya sanar cewa ya shirya tsaf domin auren da fitacciyar jarumar nan 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya. Abba Gida Gida, wanda ya sanar da hakan a fadar gwamnatin Kano, ya ce zai aurar da jarumar ce a cikin zawarawan da gwamnatinsa ke shirin aurarwa kwanan nan. Gwamna ya ce zai yi wa Murja tagomashi ne la'akari da gudunmawar da ta riƙa baiwa gwamnatinsa tun kafin ya lashe zaɓe da aka yi a watan Maris har zuwa yanzu. Mai sauraro, kafin mu je ga sakin muku cikakkun kanun wannan labarin, dan Allah idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka, domin haka shi ke kyakkyawan cikin nama ilimin sanda saƙo ya zo zuwa gare ku. A cewarsa, kowa ya san irin rawar da Murja Ibrahim Kunya ta taka wajen yayata ayyukan alkhairi da gwamnatin nan ke yi, wanda babu abin da za mu ce sai son barka. Kuma ita ce ta fara fitowa da cikin 'yan guruf ɗinsu 'yan TikTok ta ce tana son a yi mata aure sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matar da ta fito ta ce tana son a inganta sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba abar ƙyama ba ce ba, kuma so take ta je inda za ta ba da gudunmawar inganta addinin Musulunci a koda yaushe. Muna jiran Murja ta kawo mana angon mu kuma in Allah ya yarda za mu yi abin da ya kamata, a cewar Gwamnan Yusuf Abba Kabir.
Ni kati zan saya da ita.
Wannan dai shine labaran abubuwan da suke faruwa a gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf. Abin da ya sa aka samu fitattun mawaƙan jarumai a irin wannan lokaci kenan. Abin da ya sa na fice daga PDP Abba Gida Gida, muna amsa kiran al'umma muka bar jam'iyyar zalunci. A ranar Lahadin da ta gabata ce tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen 2019, Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa NNPP. Wannan na zuwa ne bayan wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudanar a ranar Lahadin a mazaɓarsa ta Disu da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Da yake bayyana dalilan ficewarsa daga jam'iyyar PDP, Abba Kabir ya ce, "Ba za mu ci gaba da jure zaluncin da jam'iyyar PDP take mana ba. Sun jima suna wulaƙanta jagororin Kwankwasiyya duk da halaccin da ya yi musu. A wannan filin muka haɗu a shekarar 2018 muka ce mun fice daga APC saboda zaluncin da ake yi wa talakawa, muka koma jam'iyyar PDP da sa ran abubuwa za su sauya, a cewarsa. Ya ci gaba da cewa, "Mun ɗauka PDP za ta ɗauki darasi ta nuna wa al'ummar Kano da suka fito suka zaɓe ta a 2019 ƙauna, amma sam sai wulaƙanci da zalunci. Mun yi zaton akwai bambanci tsakanin APC da PDP, mun ɗauka za a samu adalci da bunƙasar tattalin arziki, a tallafawa mata da inganta harkokin ilimi, amma sam ba a nan manufarsu take ba." Abba ya ƙara da cewa, "Mun gano 'yan jari-hujja ne, an daɗe ana zaluntar mu, ana wulaƙanta jagororin Kwankwasiyya, yanzu lokaci ya yi da masoya Kwankwaso suke kira gare shi, gare mu da mu bar zama a cikin wannan zalunci, a cikin wannan zalumai. An yi nazari an tabbatar da cewa abin da jama'ar Kano suke so shi ne abin da za.